Mu muna gwamnatin Najeriya ta ji mamaki ƙwarai da gaske da kawai aka fito aka ce ai akwai wani yunkuri da ake yi na misali a musguna ma wani ɓangare na wani addini. Wannan abin da ke faruwa ya shafi bangarori duka guda biyu, ya shafi musulmai, ya shafi Kirista. Kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu abin da yake nunawa, ko kai Kirista ne ko kai musulmi ne, haƙƙin gwamnati ne ta kare ka. Gwamnati ba za ta ware wani ta ce shi kaɗai kawai an kare shi ba. Babu wani shiri, babu wani tsari da aka yi domin wai da gangan a musguna ma mabiya wani addini ko kuma a fifita su bisa ga wani. Babu wannan a ƙasar nan. Na farko, mu wato harkar tsaron nan ba wai dama ana jiran shugaban Amurka ya gaya mamu ba ne. Ita gwamnatin Najeriya tuntuni ta riga ta ɗauki mataki da dama. Na farko, idan baka manta ba, kusan sati 2 kafin ma wannan barazanar na Amerika ya taho, ai ka lura da yadda shi mai girma shugaban ƙasa, shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya yi garan bawul akan wato manyan hafsoshin soji domin a tabbatar da an sake masu tsari. Shi sa ga aka sanya shi wato shugaban rundunar sojoji da kuma sauransu wajen su huɗu, a tabbatar da cewa an sake kawo sabbin dubaru, an kuma sake kawo sabon salo. Wannan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan tun kafin ma mu ji wannan barazana daga Amerika. Na farko kenan. Na biyu, idan baka manta ba, shi wannan harka na tsaro an daɗe ana cikinsa tun 2009, wato 2009, mun sha samun irin wannan rahoton na Boko Haram, har ya kai wani lokaci da akwai wasu ma local government, wato ƙananan hukumomi a jihar Borno misali, waɗanda sun ma je sun kafa tutocinsu, wato mutanen da ke wannan 'yan Boko Haram da wasu sun je sun kafa tutocinsu, wato kenan suna nuna cewa waɗannan a ƙananan hukumomi ba ma cikin Najeriya suke ba. To kaga wannan babu shi yanzu. In ka lura da aikin da gwamnatin tarayya take yi da kuma wasu gwamnoni a jihohi, musamman misali a jihar Borno, ai kaga irin aikin da suke yi tare da haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya domin a tabbatar da an hana mutanen nan gindin zama. To ka san irin wannan yaƙi wani abu ne wanda ba wai irin yaƙi ba ne na fito na fito, yaƙi ne kamar na sunkuru, su fito su yi ta'addanci su koma su shige cikin mutane. Shi yasa yake da wuyan sha'ani ƙwarai da gaske. Amma mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake zage dantse, ya kuma sake ba da ƙaimi, ya fito da kuɗaɗe da dama. An je an ce a sayo manya-manyan wato makamai da jiragen yaƙi, kuma wasu su har sun riga ma sun iso, wasu kuma suna kan hanya. Kuma ita kanta America da take magana, ai akwai abubuwa da dama na wato haɗin gwiwa da muke yi da America don kawo ƙarshen wannan ta'addanci. To mu muna gwamnatin Najeriya ta ji mamaki ƙwarai da gaske da kawai aka fito aka ce ai akwai wani yunkuri da ake yi na misali a musguna ma wani ɓangare na wani addini. Wannan abin da ke faruwa ya shafi bangarori duka guda biyu, ya shafi musulmai, ya shafi Kirista. Kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu abin da yake nunawa, ko kai Kirista ne ko kai musulmi ne, haƙƙin gwamnati ne ta kare ka. Gwamnati ba za ta ware wani ta ce shi kaɗai kawai an kare shi ba. Kuma idan ka dubi waɗanda manya-manyan hafsoshin nan, kamar Chief of Defense Staff, ai kaga Kirista ne. National Security Advisor kaga shi musulmi ne. Haka haka yanzu babban sufeto na 'yan sanda kaga shi Kirista ne. Amma kuma shugaban rundunar NIA shi kaga musulmi ne. To haka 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 muke a cakuɗe a ƙasar nan. Bai yiwuwa a ce waɗannan mutane da suke da wani addini su yadda a ba da wani umarni kai wani iri ne. Kana da haƙƙi a gwamnati a tabbatar da an kare ka. Babu wani shiri, babu wani tsari da aka yi domin wai da gangan a musguna ma mabiya wani addini ko kuma a fifita su bisa ga wani. Babu wannan a ƙasar nan. Amma muna sane cewa muna da wannan ƙalubale na harkar tsaro, kuma ba a gama kawo ƙarshen wannan abun ba. Gwamnati ba taɓa cewa ta gama da wannan harkar tsaro ba. Abin da gwamnati ke nunawa shine ya kamata duka a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Gwamnati na iya nata, mutane su ma suna iya nasu, suna nuna ma Jami'an tsaro inda waɗannan miyagun mutane suke domin a tabbatar da an hana su zama da gindinsu domin ci gaba da yaƙi da mutanen Najeriya. Eh to, ka san dama can misali, ai misali in ka ɗauko ƙasar Amurka da kanta, ai dama can akwai tuntuɓa da ake yi. Shi yasa abun ya ba mu matsayin gwamnatin Najeriya mamaki da muka ji kawai wannan magana kawai ta fito daga sama. Amma mu babu ruwanmu da wai ana kace kace in ce akan irin wannan al'amari. Ba a gidajen rediyo ko kuma talabijin ko kuma kafofin yaɗa labarai za a kawo ƙarshen wannan al'amari ba. Muna ta tuntuɓa da su kuma ana ci gaba da tuntuɓa. Kawowa yanzu akwai tuntuɓa ake tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Amurka da kuma duka ƙasashen duniya. Domin wannan yaƙin ta'addanci ba aiki ba ne na ƙasa guda ɗaya, aiki ne wanda sai an haɗa wato kai wuri ɗaya. Misali, idan wani ɗan ta'adda ya fito daga Chadi ko ya fito daga Kamaru ko ya fito daga Nijar, kaga idan babu haɗin gwiwa da muke tsakaninmu zai yi wuya a yaƙe su. Na kuma kore su samu mafaka can, in aka fafaro su can wurin su samu mafaka a Najeriya. To dole muna nan a yankinmu nan na ɓangaren West Africa muna ta wannan yunkuri tare da su, sannan kuma da ƙasashen duniya, musamman ita ƙasar Amurka. Akwai zama da ake ta yi na musamman tun tun tuntuni ana ta kawo dubaru. Har shi mai girma shi shugaban Amurka ya ma taɓa jaddada ma shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana gode masa irin aikin da yake yi don kawo ƙarshen wannan yanayi. To shi yasa muka ji mamaki da irin wannan batu da ya fito. Amma mu ba faɗa muka fito yi ba, mun fito ne mu fayyace masu da kawuna su fahimci menene muke ci a ƙasarmu, kuma duk inda za a zo a taimaka mana kowace hanya ce domin kawo ƙarshen wannan al'amari, gwamnatin Najeriya a shirye take, ƙofofinmu a buɗe suke, mu yi haɗin gwiwa da koma wane ne, mutumin da ke cikin ƙasa da wanda ke waje, domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Babu wanda gwamnati musamman ba ta jin daɗi ana irin wannan zama na ɗarɗar a ƙasar nan. Shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake zage dantse na tabbatar da ya kawo ƙarshen wannan al'amari bi iznillahi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.